Remark by the special guest of honor, Right Honorable Ahmad Maje, Deputy Speaker, House of Representatives, Federal Republic of Nigeria. Wanda ya samu kyakkyawan wakilci, shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayya Abuja, Malam Ibrahim, shi shugaban majalisar malamai din, Malam Ibrahim Muhammadu Gori, shi ne ya wakilce shi, zai gabatar mana da jawabai. Muna addu'a Allah ya bada nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, wanda ya samu wakilcin mai girma mataimakin gwamna, masu girma wakilan gwamnonin jihohin Bauchi da Sokoto da kuma jihar Yobe, babban babanmu, shugabanmu kuma malaminmu, jagoran wannan tafiya a duniya baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa a majalisar malamai ta ƙasa, da kuma mai girma shugaban ƙungiya ta ƙasa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, mai girma daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da sauran dukkan baƙi da suka halatta kusa da nesa, da kuma 'yan uwa almajirai da suka yi karatu a wannan matsaya. Ina maimaita mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma mataimakin shugaban majalisar tarayyar Najeriya kuma mataimakin shugaban majalisar dokoki na yammacin Afirka baki ɗaya, Right Honorable Ahmad Idris Wase, wato wanda aka fi sani da Ahmad Idris Maje, ya turo ni da in wakilce shi a wannan taro mai albarka. Kuma saƙon da ya aiko ni da shi saƙonni ne guda uku. Na farko shine ya ce in yaba wa wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin malam bisa karrama shi da mutunta shi da girmama shi da ake yi duk shekara wajen sanya shi a cikin waɗanda ake zata musu alkhairi wajen ba da gudunmawa wa wannan musabaka da ake ta ƙasa a kowace shekara. Gashi Allah ya kawo mu jiko na 25, kuma yau ake kammalawa a wannan birni na Dutsen jihar Jigawa. Ya ce yana godiya bisa wannan karamci da ake masa a kowane lokaci. Sako na biyu shine yadda yake jawo hankalin al'umma, musamman waɗanda suke riƙe da madafun iko, cewa lallai ba mu da makoma, ba mu da abin da zai mana jagora mu samu tsira a nan duniya da lahira sai karatun Alkur'ani da gudunmawa wajen ciyar da Alkur'ani gaba, kamar yadda wannan ƙungiya mai albarka ta saba tsarawa a duk shekara. Da haka yana kira da babban murya cewa duk wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi amanar jama'a, ya ji tsoron Allah, ya nemi mutanen kirki waɗanda suka san Alkur'ani su kasance tare da shi, domin duk lokacin da ya abun da ba daidai ba ko ya kauce, za su tunatar da shi maganan Allah, shine Alkur'ani mai girma. Sannan kuma ya yi kira ga al'umma baki ɗaya cewa ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Addu'a kuma na farko shine wadda za a yi a dace kuma a samu abin da ake nema na zaman lafiya da ci gaban al'umma yana cikin Alkur'ani mai girma. Domin idan jarabawa ce, to Alkur'ani ya ba mu tarihin magabata da kuma al'ummomin da aka jarrabe su kafin mu, amma Alkur'anin kuma shi ya ba da mafita, ya ba da hanyar da za a samu waraka. Don haka yana kira ga al'umma cewa lallai mu ainihin dogara ga littafin Allah da kuma yadda annabin da aka bashi Alkur'ani ya aiko ya karantar, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ƙarshe, gudunmawar da ya bayar an riga an gabatar, kuma ya ce in sanar da cewa a kowane lokaci ƙofarsa a buɗe take domin ba da gudunmawa na abin da Allah ya hore mishi don ciyar da wannan aiki gaba a ƙarƙashin jagoranmu a Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir. Kuma yana wa wannan taro fatan alkhairi, yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya, muna waɗanda Allah ya gafarta mana. Kuma yana addu'a cewa Allah ya sa Alƙur'anin nan ya cece mu zuwa gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari SA na Right Honorable Ahmad Maje, Ustaz Ibrahim Muhammad Duguri, wanda ya isar da saƙonni na mataimakin shugaban majalisa na wakilai.
Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, tafiya ta yi tafiya, aski ya zo gaban goshi. Za mu tafi ajandan mu ta gaba ta 12, ita ce remark by the chief host,